To da haka idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel ɗin kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin ƙoƙarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa, ka taimaka kai in ba kai ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkan ku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau zan yi bayani akan waɗansu sirrika da yake akan hoto. So wani dai gade an ɗauki hoto kuma hoton an yi masa editing, editing ya fita mai kyau, so amma kuma kai za ka rasa to da menene aka yi irin wannan editing ɗin. So yau insha Allah za mu yi muku bayani ne akan yadda duk wani hoton da ka gani, to za mu nuna ma akan cewa ga abin da ake yin editing na hotunan da shi. So idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, kana kuma ka danna mana alamar kararrawa, ne zai ba da dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka dinga samuwa. So da farko dai mu je mu nuna muku hoto kamar haka. A misali, kamar yadda kake gani yanzu, wannan hoto ne, hoto kuma wanda zaka ce ya ji editing mai kyau. So zaka rasa gane wannan hoton ta yaya ne aka ajiye hoton nan haka. So yau insha Allah za mu yi bayani akan wannan abun da kuke gani. Gashi nan dai hoto ne dai an masa editing mai kyau. So zaka rasa da menene aka yi irin wannan editing. So abu na farko dai, in dai ka ga hoto kamar haka an masa editing mai kyau, so a jikin hoton za ka ga akwai wani waje kamar haka, nan wajen kenan. Gashi yanda aka sa Photolab. So wannan abun da ya yi editing na hoton nan, ko kuma in ce application da ya yi wannan editing, shine Photolab. So idan ka shiga Play Store, mu shiga Play Store mu gwada neman application ɗin. So idan ka shiga Play Store kamar haka, za mu je mu nema muku application ɗin. So idan ka ga hoto kawai, me suka ce? Aka ce Photolab. So Photolab. So idan ka yi searching kamar haka, bayan ka gani kenan, bayan ka gani sai ka yi searching. So bayan ka yi searching kenan haka, sai ka yi searching na wannan abun da ka gani a jikin hoto. So idan ka yi searching, za ka gani to ga application ɗin a nan. So wannan sirrin ne zai nuna maka da cewa duk wani hoton da ka gani, in dai tabbas an masa editing dai mai kyau haka kuma editing ɗin ya hau. So kawai za ka duba kasan hoton ne. Idan ka duba kasan hoton, daga nan za ka san akan da wani application ne aka editing nashi. So gashi nan gurin an yanda gani Photolab. So hakan yana nuna kenan da wannan application ne an yi editing na wancan hoton kenan. So wannan hoton da kuke gani, wannan hoton kenan, da wancan application ne aka yi editing nashi. Ko kuwa a zo kan wannan hoton. So wannan hoto ma gashi nan kamar haka, wani ne ya post na hoton a Facebook. So shi ma za ka gani idan ka duba hoto ne wanda ya ji editing mai kyau. So idan ka duba gefen nan kamar haka, shi ma za ka ga kan cewa Photolab ne sun yi editing na da application na Photolab ne, so an yi editing na wannan hoton. So wannan sirrikan ne muke so mu nuna muku game da abin da yake cikin ɗauke-ɗauken hoto. So idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar kararrawa, ne zai ba da dama da kuni sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. So idan ka duba gashi nan, wannan ma da Photolab ne an yi. Idan ka duba gefe kamar haka, kamar yadda muka gaya mana, idan ka duba gefe kamar haka, za ka ga to ga Photolab a nan. So da wannan application ne an editing na wannan hoto. So mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. So idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana kuma ka danna mana alamar kararrawa, ne zai ba da dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. Mun gode.